الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikon sa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul An'am, mu a cikin wannan sura mai albarka aya ta 149. A yau muna 4 ga watan abin 13 ga watan Jumada Akhir 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna zama na 169 a wannan sura, zama na 25. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 150. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tambaya ga Annabi Muhammad ya kaɗa ma arna tambaya game da halittawa da abin suke cewa wannan halal ne ga maza ban da mata, ko kuma wannan halal ne wannan ba haram ba ne. Babu dalili daga Allah. Ka tambaye su wai suna da shaida ta ilimi game da wannan zance nasu, ko tsubarara ce kawai ana faɗa ne. Kullahu kulka ce halumma shuhada'akum, ku tattara dukkan shaidadun da a gare ku waɗanda ke tabbatar da wannan zance naku daga Allah ne. Allazina, waɗanda yashhaduna anna Allah harrama hadha, masu shaida cewa Allah ne ya haramta waɗannan abubuwan da kuka haramta. Fa in shahidu, in suka yi ƙaryan hali suka kawo shaida ba dalili ba hujja, amma suka ce ga shaida su, fala tashhad ma'ahum, kai kada kai shaida ta da suwa. Wala tattabi ahwa'ahum, don suna biyar son raina, kai ko kar ka bi son rai, domin dukkan abin da ya sa shari'a son raina. Allazina kazzabu bi ayatina, kar ka bi son ran wa'in suka da ayoyinmu. Wallazina, wa'in suke la yu'minuna bil akhirah, bas yarda da akwai yinin kiyama, bas imani da shi ba. Wahum bi rabbihim ya'dilu, suna karkace mu ubangijinsu, ba su bi tafarkin Allah. Qul, ai fada, Liman harrama ma ahallala, wane ne ya haramta abin da Allah halitta? Wa nasabu zalika ila Allah, kuma kuna jingina wannan abin cewa daga Allah ne. Ahdaru shuhada'akum, ku tattaro shi da nan kawo mana suwa. Allazina shahadu anna Allah harrama hadha, masu shaida cewa wayannan abin da kuka ce haramun na daga Allah ne, ku kawo mana su. Wa idza qila lahum hadha al-kalam, idan kai musu wannan magana, fahum baina amrayni, suna cikin tsakanin magana biyu dai. In ma Allah ya hadaru ahadan, ko dai ba su ka kowa ya shahadu bi hadha da kashe da akan wannan, fa yakunu da'awahum idan batila, sai ya zama magana su barna ce, ƙarya ce, ba dalili ba asali, barara ce. Khaliyatul min ash-shuhud wal burhan, magana su ta ba ta shaida ba kuma dalili. Wa imma an yahdaru ahadan, ko su zo da wani ya shahadu lahum bi zalika, da kashe da cewa lallai magana ga haka take. Wala yumkinu an yashhada bi hadha illa kullu afakin athim, shi ko babu mai iya wannan magana yayi tabbata cewa lalle magana ga Allah ya halatta dan gawa suka halatta, illa sai mai kiran ƙarya, ghayra manqulun shahadatu, wanda ba a karɓa shaida ta yi. Walaysa hadha min umuri allati yasihhu, bai cikin al'amuran da aka ingantawa an yi shahadu bi hadha al-udul, ai shaida ga waɗannan karkatattu. Wali hadha qala ta'ala, don haka Allah yake cewa nahiyan nabiyahu, yana mai hani ga annabinsa wa atba'ahu da biyan mabiyan manzon Allah an hadhi shahada ga wannan shaida. Sai Allah ce fa in shahidu, idan su sun yi wannan shaida ta ƙaryan hali akan ƙarya, fala tashhadu ma'ahum, kar ka shaidu akan abin suke faɗa akai. Wala tabi hawa ka sauransu. Allazina kazzabu bi ayatina, san wa su da ayoyinmu. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, wa'anda ba su yi imani da yinin kiyama ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, suna karkace ma Allah. Sai yasawuna bi ghairi bihi ghairahu, suna daidaita Allah da waninsa. Min al andadi wal awthan, sun ce da Allah da gumakansu dukkan ɗaya ne, dan suna bautar su suka bautar Allah. Wa idza kana al kafirina bi yawmil qiyama, idan ya zama sun kanu kafirina in sun kafirce mai yinin kiyama, gairal muwahhidin, la ba san masu kaɗe ta Allah ba. Wa kana ahwa'uhum munasibatun li aqidatihim, san ran su shine aqidar su, shine abin biyar su addinin su. Wa kana da'iratul bayna shirki wa takdhib bil haqq, sun shige cikin ganaihin ƙaryatar da manzannin Allah da Qur'ani, ga kuma ƙarlehin wa Allah shirka. Wa harra biman hadha sha'anuhu an yanha Allahu khiyar khalqihi an ittiba'ihi, wannan ko ya cancanta ga Allah yayi hani ga hiyan halitta ta da mabiya ne kasabi irin wannan mutum mai bin waɗannan halaye, ga shirka ga ƙaryatar da ayoyin Allah. Ya cancanta Allah ya tsoratar kada annabi ya bi waɗannan mutane. Wa an shahadati an ma arbabihi, tare da shaida da abin bautarsu. Wa alima hina idan, wala lokacin da ganin anna taharihimhum, haramtawa da suka yi lima ahallallahu, ga abin da Allah ya halitta suka ce haramun na, sadirin ya faru na an tilka hawa'il mudalla, bisa ga san ransu mai batarwa. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce:
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma al'umma ta da kahiran da musulmin su zo su ji menene abin da Allah ya halitta da kuma Allah ya haramta musu a kai, don su tsayu ga abin da Allah ya halitta musu, su bar abin da Allah ya haramta musu. Sai Allah ya zaɓi manya-manyan abubuwan da a haramun.
Ya bar ƙananan tare da ƙananan, an yi bayanin su wurare da yawa. Allah ce kulka ce ta'alau, ku zo ku jiya, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku ɗai bayan ɗaya. Daga cikin babban abin da Allah bai yarda da shi ba, Allah ta shirku bi shay'a. Allah bai yarda a haɗa shi da kowa ba, sai Allah ce shay'an. Komi na ƙarƙashin shay'an. Ba abotar mala'ika, ba abotar aljani, ba abotar annabawa, ba abotar salihai, ba abotar wanda ba su ba. Ana bautar Allah ne shi kaɗai, ba a yadda a haɗa Allah da kowa ba. Allah yana kishin bawa ne ya ɗauki haƙƙin Allah ya kai ma wani Allah abin da a haƙƙin Allah. Allah bai da wannan ba. Kuma Allah yana rangwame ga kowane irin laihi, amma bai iya rangwame da lamani ga laihin shirka. Ka ɗauki alhaƙin Allah ka haɗa shi da wani Allah, Allah bai rangwamta ma, bai yahe ma. Amma dukkan laihin da ba shi ba, in Allah ya so yana yahe maka ko ka mutu kana wannan laihin, amma banda na shirka da Allah. Allah ya kare maka shirka. Ba masiba, ba bala'i, ba fitina ga al'umma kamar shirka, don ita ce katanga tsakanin bawa da rahama Allah mafi girma. Rahama Allah mafi girma ita ce aljanna. Dukkan wanda bai samu aljanna ba taɓaɓɓe ne, komai ya samu tsiya ce samu. To dukkan wanda ya kowa Allah shirka, Allah ya haramta mai aljanna. Nassin Qur'ani da hadisin tabbatar da ba shi ba aljanna. Don haka babu bala'i kamar bawa ya bar kai ne ko ya ga yana shirka ana gaya mai akwai haukar da ka ɗiba wani, wai shi bai yarda abin da ka shirka na ba. Kullum abin da ka ce habawa yadda ka ta a shari'a ba. Ita shari'a an riga an sharɗanta da ka yadda da kakka da shari'a ta na shari'a. Duk abin da Allah ya ce wanga abu haramun ne, dan baka da bai ta da shi daga mimi haramci. Kuma duk abin da Allah ya ce wannan shirka ne, dan baka yadda ba bai sa ya tashi da ce ya tsaya daga shirka. Wallahi na shirka. Abin da za ka yi in kana da hankali aka ce abu shirka na bincika, bincike na tsakani da Allah, ka gano lalle wannan abin shirka na ka kashi. Allah ka shirya da mu. Daga cikin abin da Allah ya haramta wa bayu ne, wa bil walidaini ihsanan. Allah ya ce a kyauta mu uwaye, bi ma'ana kyautatawa ta kowace irin fanni, ta magana da ta aiki. Dukkan hanyar kyautatawa kowane iri an ɗora ma ɗa yawa uwayensa, da magana ne, da kyakkyawan maganganu, da sauraron maganarsu, da biyan umarninsu, da hani ga hannunsu, da duk abin da bai sa ba shari'a ba suka baka umarni ko suka hane ka, wajibi na ɗa ya hannu. Kuma ya kyautata musu ga aikatawa na yi musu ma hidima gwargwadon ikonsa, gwargwadon matsayinsa. Kuma wannan uwayen ko da suka aheka sun kai ka bola sun yadda ka ya Allah ya sa ka tashi ka ga suka aheka, Allah ya azama wannan su abin da abba su yi ba na kulawa da kai, to wannan haƙƙin tarbiyya tsakaninsu da Allah. Amma dai ko ya sheka suka yi sai ka masa wannan da'a, ko mi suka ku wajibi na kai, kuma Ubangiji na ya ba da umarni daga wannan. Amma yanzu yaro komi an ɗaukai bai san wahalar duniya ba, shi duk da karatu ne bai san da yi shi ba, bai san matsala ba. In ya girma ya fara samun aiki ko ya samu kuɗi, sai ya koma samurar hebar ubana can cikin gangaren abu ɗan kure shi na nesa da shi. Eh, wata eh can nesa da shi ya shi na wata biyu uku bai gane ba, amma gida ne ana nan ana cin kaji da farfesu iri-iri, gidan baba ne masara ta buwaya. Da Allah ya kyautata. In ya zo shi ka magana ta izza, uba ka magana ta ƙasa. Audu, kwana biyu ban gane ka ba, sai mu yawa da Allah ina lokaci ne yanzu. To Audu, wallahi ka abubuwan ga sun ka ɗan tsaya. To ai hankuri kai, hankuri kai dan gidanku, hankuri ka cikin gidanku, lallaba ta aka yi fa. Allah in ka samu dan taimaka mana. Shi wasan da ana taimaka ta ba akwai dama ba. In ₦10 ƙarshe a akwai ta aljihu ubansa don ya ga cewa ya gudanar da rayuwar nan ta karatunsa da rayuwarsa cikin tsafta, uban na iya bashi ta. Ya ci bashi, ya yi ci darga, duk dargar uwaye wallahi kan ɗiya ne. Wani bai taɓa sanin bashi ba sai da tara ɗiya. In babu ɗiya wallahi bashi da shi da wani sai lahira. In ka ji uba an ce tsohon nan rigima ta miya, iyali suka dame shi. In don kai na bi iya. In ka ji an ce kai tsohon nan wallahi roƙo ya miya, iyali suka sa roƙo, ku hankuri. In don shi shi ɗana bai roƙon nan.
Amma kuma waɗanga iyalin da kawa wanga wahala, kawa wanga abu, sun samu, sun girma, sun tsere, sun barka. Shina hawan babban mota, kai ko tubba kada. Allah ka sauƙa mana. Allah ce daga cikin abin da Allah ya haramta muku saba mu iyaye, aqul walidaini, saba mu iyaye. Allah ce wala taqtulu auladakum, ku ko iyaye kar ku kashe ƴaƴanku min imlaqin, dan rashi. Wai rashi ya ma yawa, kai tunanin kashe ƴaƴanka don ka rayu kai ka ji daɗi. Akwai abin da a kashe ƴaƴa ma'anan ba hissan ba. Da ya haihu ɗa biyu sai a ta a juya ma'aihuwa, wai ka amma samu aihuwa ɗiya biyu su in ɗiya sun kai yawa, wai ɗaukar ɗawainiyarsu talauci ne, wane ne zai maka yawa da wa za ka ji in babu lahiya gida kullum ga haka na maka sabi ta rigimar ga ita ce ibadat. Shi arziki daga Allah ne. Yawan al'umma bai rasa bai kawo talauci. Al'ummar da a gare mu a yau, sanda mun ka tashi Najeriya ta lunka ba ta yawan haka ba, ba ta yi rabin haka ba. Ni dai ko ni na yaro na san da ana kyarga ana hasashen Najeriya ba tana da mutum ƙasa ga miliyan 100. Yau ga ana magana miliyan 200 da yan kai, ko ba ka ne ba? Arzikin jiya da na yau ɗaya ne. Godiya Allah a babu yau irin na jiya. Mai ba da arzikin Allah yawa kowa bajet ɗan guni ko ba da kai ba, wallahi wannan bajet na Allah nashi na. In ma ka kashe shi, to bajet ɗin da zai shigowa nashi ka dantse makan gashiya. Kamar kai ne kana da ma'aikata 100 a ofis ɗinka, wa'yanda hannunsu salary ɗinsu da komi nasu ka shigowa hannunka ka ba su, sai aka ce an raba ma'aikata uku sun tashi daga ko suna 100. Yanzu komi zai shigowa na kashin nan uku za a baka, ba a rage ma kaso ba. Arzikin Allah na duniya da na lahira ka kore maka kashiya. ‘Ya'yan da za ka ci suwa Allah ya baka lada, ka tsaya ga ɗa biyu. Inda Allah na da gayya sai sun girma, tsuha kama ya kashe masu duk su mutu, sai hawan jini ga kuma babu dama wata aihuwa. Kaga wannan kashe ‘ya'ya na ma'ana jin tsoron rigima ko aihuwa ko ‘ya'ya, wannan kada ya ɗauki ta baka hankali. Allah shi ke ta da kowace rayuwa. Kalla an baka wani misali. Bahaushe musulmi za a gano da mata biyu, wani da uku, wanda huɗu, kuma bai da takamaiman sana'a ta ƙwarai, amma haka aka tahiya. In sa ta waye gidan wannan bahaushen a rabka zazahe, a ce kowa ya ka kwano ne, sai kowa ya ci ya sha, kuma a jiri in an jima ainami aina rana. Ga gidan Okuci Inyamuri, daga shi sai mata tai, shi kasuwa ita kasuwa, amma duk da karin sahe da kuli-kuli da garin kwaki za a yi ne. Da Allah yana da wadata kwakkarya da kuli-kuli da garin kwaki, kasan bai babu wadata. In biliyan suka tara ciyaca da gyada, me yayi arzikin da ba a ci an ga sha ba? Idan yammaci ya yi, rana ta yi, kaje ka ga abincin shi ɗan ƙololan tebata aka saka bai a kwaso yaji a daka a zuba da yawa, shi na sha duk kohi, duk loma sai ya kurɓa kohi, ruwa su cika mai ciki. Amma shi gidan Bahaushe shinkafa aka zubewa a laima ma kowa sai ta cika mai filet ɗin shi, ya koma shi ɗaya yana jan kaya ne. Don haka ka bar mu Allah aiki ne ɗan kauɗi. Allah ce kada kashe ‘'ya'yanku min imlaƙin nan ce na hana narzuqukum, mu ne masu arzuta ku ‘'ya'yan, wa iyahum da ‘'ya'yan duka arzikin nasu da naku suna gare mu. Wala taqrabu fawahisha, kuma Allah ce kada kusanci alfasha, ba kada kai alfasha ba, kar ma kusanci wurin alfasha, ma zahara min hawa ma baɗana, na bayyana na ɓoye. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, daga cikin manyan manyan abin da Allah ya haramta, kada ku kashe ran da Allah ya haramta. Kisan wata kowace irin rayuwa ta Allah bai yarda da shi ba, ko kadangare na ka bige ba dalilin komai kayi laihi. Ka kashe abin da Allah da kashe saboda cutarwa ko don an halatta maka ci ne da niyyar ci, amma kashin sabran kaddan ɗaya kashe abu, irin yadda aka wani katuwa ɗaya ga kwaɗi ɗaya ta bugu da sanda kwa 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 kwa, wai sun sha mega da kuka.
Ubangijin da ya yi ka shi ya yi su, kuma ya ce ya haka haka son su rayu. Kai dan mi kai kashe ka an kai, baka damu wani ba halal kashe ka yayi. Inda duk wanda ya karhi ne ya kashe wani, ai da yanzu kai ma ka mutu. Allah ta'ala ya samu gani. Illa bil haqqi, sai da haƙƙin da shari'a ta ce a kashe shi. Yayi da hi na kisasi a rama, in ya kashe wani a kashe, in ya cancanci kisa a kisa, in dabbobi na don ci ya halitta kashe, don cutarwa a kashe ta. Zalikum wasakum bihi, da wannan ne Allah yake muku ce la'allakum taqilun, dan cewa ku zama masu hankali. Allah ka saba cikin masu hankali. Ya qulu ta'ala li nabiyhi, Allah na ce manzonsa sallallahu alaihi wasallam, qul li haula'i alladhina harramu ma ahallallah, ka gaya ma wayannan da suka haramta ma kansu abin da Allah ya halatta, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da ubangijinku ya haramta muku. Tahariman amman, haramci na gama gari, ba irin haramcinku ba a ce wannan dabba ta maza maza ɗaya daban da mata, kaga wanga nasar raina. A shi Allah in ya ce abu haramun na namiji da mace haramun ne. Shamilin li kulli ahadin, ya game kowa. Muhtawiyan ala sa'iril muharramatin wa ma'kulatin, ya haɗe dukkan abun haramce haramce na ci, wa masharib da na sha, wal aqwal da maganganu, wal af'ali da na ayyuka. Allah tushriku bihi shay'a, kada kuwa Allah shirka, la qalilan wala kathiran, kar kuwa Allah shirka kankanuwa ko mai yawa. Wa haqiqatu shirki billah, haqiqanin shirka da Allah, an yi Ubada makhluqu, mahalici ya bauta ma wanda an ka halitta, ya bauta ma wanda ba Allah ba, a bauta ma mahalukun wani abun halitta, kama yu'badullahu, kamar aka bauta Allah, aw yu'azzima kama yu'azzamu, ko a girmama wani Allah irin girmama da aka wa wani Allah, aw yasarrafa nau'un lahu nau'in, ko ka sarrafa wani nau'i min khasa'is rububiyya, na aikin reno na Ubangiji, wal uluhiyya, ko aikin uluhiyya, ka ce ga wani shi ka halittawa, shi ka kashewa, shi ka razantawa, ko gari aka neman dogo da agaji da tawakkuli gari ake yi ne. Duka waɗanga haƙoƙi na na Allah, ba a neman su sai ga wa? Sai ga Allah. Wa idza taraka al-abdu shirku kullahu, yayin da bawa ya bar dukkan shirka, laifuka ne ba shirka, sara muwahhidan, shine ya kasance mai tauhidi, mukhlisan lillah fi jami'il ahwalihi, mai tsara kai ibada ta ga Allah ga dukkan halayensa. Wa hadha haqqullahi ala ibadihi, bauta ma Allah ba tare shirka ba shine haƙƙin Allah akan bayu. Bayu su bauta ma Allah shi kadai, an yi abduhu wala shirku bi shay'a, su bauta ma Allah ba tare da shirka da komai da Allah ba. Thumma bada'a bi akilil huquqi, bi akaddil huquqi, sannan Allah ya fara da mafi girman haƙoƙi, ba da huquqihi, bayan haƙƙinsa. Fa qala, sai Allah ce, wa bil walidaini ihsana, iyaye ƴaƴa kyauta musu, min aqwalil karima hasana, ku yi musu maganganu masu girma masu kyawu, wal af'alil jamila mustahsana, da ayyuka kyakkyawa abin kyautawa. Fa kullu qawlin wa fi'lin, dukkan magana da aiki, ya hasulu bihi manfa'atun lil walidaini, wanda ka samar da amfanarwa ga uwaye, aw sururin lahuma, ko faranta musu ciki, fa zalika min ihsani, wannan daga cikin ihsani. Wa idza wajada ihsanu intaha uquq, in ko an ka ce kyauta wa mutum, an kenan magana sa'a ta mi ta koru. Da haka ma magana sa'a ma uwaye, abin da Allah ce kuma kyauta musu, ko magana tunanin sa'a musu bashi. Wala taqtulu auladakum, iyaye kar ku kashe ƴaƴanku, min dhukurin wa inathin, ƴaƴan nan maza ne ko mata, min imlaqin, dan rashi, ai bi sabal faqari, dan talauci, fadaikum min rizqikum, dan kuncin arzikin ku, wai abin duniya bai sheku ba. Kama kana zalika mawjudin fil jahiliya alqasiyah zalima, kamar yadda wannan abin yake da a cikin al'ummar jiya na jahiliya, al'umma ƙiƙasassa zuciya, wanda a zalunci ta haye tana kashe ‘yan uwanta akan zalunci. Wa idza kanu munhiyina an qatlihim, idan kenan an hana kashe ‘ya'ya fi hadhihi hal, a cikin wannan hali, wa hum auladuhum, suna yansu, ‘ya'yanka an ce maka kashe, kai ka hai abinka, ɗanka ne, amma Allah ce ka kashe shi, to ina ta ga ɗan wani? Fa nahi an qatlihim, an hane kashe ɗan kanka, ligairin mawjudin mujibin, ba da abin da shari'a ta wajabta a kashe mutum ba. Aw qatl auladi gairahu, ko kashe ƴaƴan wani sa, min babu aula wa ahara, kashe ƴaƴan wani shi cancanta ma a cika kai. Ɗanka ma da ka aihuwa ɗanka ne, ba za ka ce ɗana na.
To kai ka ahe shi, kai ka ci da shi ya, amma Allah ta kul ka kula kashe shi. To dan wanda baka haifa ba, baka ci da shi ba, baka sha da shi ba, baka san yadda ya girma ba, magana tunanin kashe shi babu shi. Allah ce na hana zuƙukum wa iyahum, mu ne masu azurta ku iyayen da ƴaƴan. Faqad kallafna rizq bi rizqin jami', mun dora maka mu inji Allah ci da dukanku. Falaftul ladhina yarzuquna auladakum, ba ku ne ka ciyar da waɗannan ƴaƴan naku ba, bal wala anfusukum, kanku ma ba ku ci suwa. Falaysa alaikum minhum dhiqun, don haka ba ku da ikunta ma kowa. Wala taqrabul fawahisha, daga cikin abin da Allah ya hana muna, Allah ce ba mu ba alfasha. Wa hiya dhunubul uzab, su ne manya manyan zunubai, mustaqabiha wa inda amumuna, ma zahara min hawa ma badana, na bayyane da na ɓoye. La taqrabu zahira minha wal khafi, kar ku kusanci abin da an bayyana nata da na ɓoye. Aw muta'alliqun minha bil zahir, ko duk abin da ya shahira ta yiwa ga abin da aka gani zahiri. Ka ci ka koshi ka dore yawo da yan mata ba san ka balaga, kai naka sabon Allah ga hili yake. To wanda ma ka komawa can shi cezin ɓoye, to shi ma Allah ya hane shi. Muta'alliqun bil qalbin wal batini, wanda yana can cikin zuciya ta yana sa'a mu Allah, ko kuma ɓoye yake zuwa yayi abin da bai daidai ba, Allah ya hane ka. Wanda hai an qurbanil fawahishi, hana mu cewa kan mu kusanci alfasha. Ablagu ya yi kusa anin nahai daga hani an mujarradil fa'alaha, a cika kai, amma an cikan ba kusanta kenan, ba zuwa cezin, balle hira, balle a yi dariya, balle dukkan wani nau'i daga sa sabon Allah an hane ka yi ne, balle ha'aitu nan aikatawa. Fa innahu yatanawalu nahyi an muqaddimatihi, an hane ka daga hani daga abin da ka kusantar da mutane zuwa ga sabon Allah din, wa wasa'ili da hanya mausula da kai ilaiha. Don in ka je hirar da aka ɗan wani abin shiga, to ko zuwa hira an ce ka yi, in ka tsaya kallo shi ka kawo tunanin an ce ko kallon ɗaya mutane haka yi da sauran dukkan aikin sabon Allah. Wala taqtulu nafsa lati harrama Allah, kar ku kashe dukkan ran da Allah ya haramta a kashe. Wa hiya nafsul muslima, shine kashe rai musulmi, min zakari aw unsa, namiji ne ko mace, sagirin wa kabirin, ƙarami ne ko babba, birrin wal fajirin, na ƙwarai ne ko fajiri na, duk yadda yake cikin gari yana tambalai ya sha giya ta yadda zana faɗuwa, ka bar shi haka nan Allah ka saka ka ne, kakka ce da zama ne ka ba mu kashe shi mu huta, baka huta ba ka karasa ka cikin wahala. Wal kafira, kai ko kafiri ne har gani ka kashe shi inji Allah. Allah ta kada asamat, wanda ta kare kanta ba ta yi abin da ka taba ta ba, bil ahdi wal mithaq, an kulla alƙawari ana zan lahiya ba abin da yayi ma, kace tunda an na bari mu kashe shi, illa bil haqq, sai da haƙƙi. Ka zina muhsini, kamar mazinan muhsini na ta yi zina, to kaga shi ci bai kaimi a kashe shi. Wa nafsu bi nafsin, ko kuma wanda ya kashe rai an kace a kashe shi. Wa tariku lidinihi al fariqu lil jama'a, haka wanda ya ride bar addini bar al'umma musulmi, shari'a ta ce a kashe shi. Zalikul madhkur, wannan abin da aka ambata, wasakum bihi, da shine Allah kai muku wasici, la'allakum ta'qilun, dan ku zama masu hankali. Anallahi wa wasitihi, ku hankalta ku san wane ne Allah kuma da wasici ne muku. Summa tahfazunaha, sannan ku tsara waɗannan wasicin da Allah ya baku. Summa tura'ihunaha, ku kiyaye su. Wa taqumu biha, ku tsayi da bashe su. Dallal ayatu ala annaha bi hasbil aqal al abdi, aya tana gwada mana gwargwadon hankalin dan adam ya kuni qiyamun bima amara Allah bihi, yake tsayuwa da yau ko hika hankali na ƙwarai to ya ka tsare hakokin Allah. In ka ga mutum hankalinsa na gwada mai saban Allah, ba hankali na gare ba. Hankali kan na ƙwarai shine mai hana ka tsayuwa ga ewa Allah da'a. Allah ka ba mu hankali na gari. Allah ya ce:
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم.
Kuma Malal yatimi, kar ku kusanci ma dukiyar marayi da amfani da ita akan zalunci. An mutu an bar ma marayi, sai kana ganin kamar banza ta faɗi ta zo ga hannunka, ka kama sarrafa ta, kana ɗiba ta kana yi. Yan ga ce to ai dan wana na ni a da haƙƙin in riƙa shi tunda yana da dukiya ba, da ba da dukiya da ka bai ga uwaye. Ka san mu ƴan uwa maza muna da namu illa. Galibi in ka ga ana ƙoƙarin riƙa yaro to abin kai ne gare, amma in bai da abin kai ne sai da bacin ga uwa ta yawo. Haka ga wata ta kama yawon da gasu suka, wata yawon gadaka, wata yawon talla, wata gata nan wadda da ba ta san waje ba, amma yanzu da son miji ba 'ya'ya masu ƙarfi, ga ta danga hili tana baɗan maɗiyanta abinci. Ina 'yan uwan mijin ba su, ko ba ka iya ɗauka ka taimaka ga gwargwadon abin da Allah ya baka. Allah ka ba mu iko. Sai Allah ce ta kusanci dukiyar marayi ta huskaci ko a haɗe ai kasuwanci ku taushe, illa billati hiya ahsan, sai fa huskar da ake kyakkyawa ka amshi dukiyar marayi na don ka juya ta tana ƙaruwa, kamin ya girma ta kai lokacin da ta ƙaru ya amshi dukiyarsa. Hatta ya bulaga ashaddahu, shi kan in kun riƙa ta ku tsare mai dukiyar nan tashi ta marayi sai ya kai lokacin shiriya. Ba balaga ɗaya ba ya shirya. Akwai baligi amma mahaukaci, sannan mahaukata ka taso mishi, ana ba shi kuɗi shi yanzu ba ana mamaki ma ke yi, ko ya kama kashin a kira abokai ne a taho ya je otal ci a sama kowa abincin 10,000 10,000 su 20, gobe ya kwano za a yi kuɗin su ƙare, kaga kwanuka kaɗan. To sai an ga an gwada shi an ga shirya ta tabbata. Allah ce wa aful kaila wal mizan bil qist, ku yi awon sikeli da ma'auni da adalci, bi ma'ana ka daidaita abin awo gwargwadon ikonka, kai a tabbacinka shine cikatai. To kai wannan yadda inda za ka auno wa haka za ka yi, to haka za ka auna in za ka auna ka sai suwa. Amma in za ka awa awo daban, ka san mun yi awo, akwai awon saye, akwai awon sai suwa. In zai saye gare ka ya san awon da za shi, in ka zo da kwano 50 ya mai sai 40 da yan kai. Idan zai sai suwa wannan kwano 40 da ya saye da yan kai, shi mai su 52 da uku, kuma kwano ɗaya ne. Kaga ɗan wuta ga hili. Allah ka sauƙa mana. Ko irin awon ga na yadi da ya ɗauki hannunka ya gwada ma, ka gani ya gwada ma yadi ne 36 ne ko? Da ya yakan ga sanda zai karyawa ya cire yanci ɗaya da rabi. Wannan yancin ɗaya da rabi duk inda ya auna yadi 20 to wani yadi ya hito ɗan wata shi ma. Kai gare ka kaga an gwada yadi, ba an gwada ma ba 20 da bai ɗan sa ido? To an gwada ma, amma a karya sai aka cire yanci da rabi, shi ya sai zashi har ga ta. To Allah ce ku yi awo da adalci madaidaici. Sai yake gaya mana don kasancewa kana yi ne gwargwadon iyawarka. Sai Allah ce la nukallifa nafsan illa wus'aha, ba mu dora mara rayuwa sai mun taka iyawa. Ka cika kwano yadda tsakaninka da Allah ka san shi a daidai, domin kana iya awo kwano kuma wancan hakoma awo ya zan wani ƴan ƙwarori sun yi yawa bisa ga wancan don daidaito kwano ko kuma makamantarsa, amma ba a kan son ranka ba. Ba a ce dole sai ka ƙirga adadin ƙwara shinkafa ta shiga cikin wani kwano, in za a koma sai ta shiga ne, wannan ba ka iya wannan. Amma dai Allah ya san abin da kai kayi ga zuciyarka tsakani ne da Allah. Allah ya sa ba gane. Wa idza qultum fa'adilu, in kuna magana ku yi adalci. Ana haɗa ɗan uwanka wai sai ka ce to in ba shiga ɗan uwana na kunya, to in baka zan kai kunya ba ka zan ɗan wuta. Abinda an daidai ana haɗa ɗan uwanka wa abe da gaskiya, ka jiya bai sa to wanda baka da gaskiya. Kuma ka san mu abinda muka ɗauka a yanzu, har dai ga yaran yanzu, duk da magana kawai yaro yanzu ka ce bar abu ka baka so ne, Ka zama ɗan sa ido. Don me kaka sami ido haka ga ya yi abin da ba daidai ba? Mu ko ajiya abin da mun ka saba, mun ka tashi mun ka gani, duk wanda ya ce bari abu masoyinka ne. Domin maƙiyinka in ba illa ba, in gari za ka kunna mota bai cewa ka bari, don bai isa yake sunan ka ya ɓaci. To kuma a yanzu in kana faɗa da wani ya zo ya bincika ya ce mi an kai, ya ce kaza, ce to wani baka da gaskiya, auto ba da gaskiya, mi an ruwanka, wai ka mai laifi da da gaskiya. Waje yadda wani dan gidanmu wai da to wai bai shiga mun ba, wacce ban da gaskiya. To shine adalci. Kuma ku masu kashe yan uwa, ka iya kashe hitina yayin da ka je inda wanda an ka zalunta dan uwanka yayi ba daidai ba, i cikin dan uwanka da faɗa, ka kuma ka mahaukaci, dan me kai kaza kaza, ai ya san ka ya san dan uwanka ya da shiya, amma iko na mai ba ka da kan ba ka san dan uwanka. To tan da kai haka nan in ya hau 100 ya dawo 50, saboda ya san gaskiya ta haka son ka tabbatar da ita. Sai ka daga ci haba wani don Allah ka san abun wani da ya ma wallahi bai ka taba, ai hankuri don Allah za ka yi mai maza. Amma sai ka ci a to kai ko wani shi ba ha shi bai kaza, to ai ka buɗe tuna wata tunda an taba shi ko ya wuce wuri, kaga baka buɗe kashe tuna ba. Allah ya sa mu gane. Don haka Allah yake jin kunnen mu zama masu adalci, walau kana za qurba, ka zan mai adalci ko ga makusancinka ne, ko mi girman mai lehi a wajenka, dan uwanka ne, babanka ne, mahaifinka na ba daidai ba, ga ya mai abin da ya kuskura nan, amma wani ya hankuri. Sai Allah ya ce wa bil ahadillahi awfu, ku cika alƙawalin Allah. Kun yi alƙawari za ku bauta ma Allah shi kaɗai ba da shirka ba, ku cika wannan alƙawari, ku cika alƙawarin da kuka tsakaninku da bayan Allah. Zalikum wasakum bihi, da wannan ne Allah kai muku wasici da suwa, la'allakum tazakkarun, dan ku zama masu tunani. Allah ka sa mu cikin su. Allah ce wala taqrabul malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar marayi, bi akalin da ci, aw mu'awadatu ala wajhil muhabbatin, ko kuma da hurhure da huskar a canza ta ne an fasu kawo nan ku kawo maka ku aje don wani aiki, aw ahazu bi gairi sababin, ko ku ɗibi dukiyar ba mu dalili saboda ɗaya ɗan uwanka ɗaya ɗan uwanka na, illa billati hiya ahsan, sai dai ka riƙi wannan dukiya da abin da abu fi kyawu, illa bi halin lati tasluhu biha amwalahum, sai da hanyar da za ku kyautata wannan dukiya ta maraye dan ku idanta, wa yantafi'una biha, su amfani da wannan renon da kuka dukiyar su. Dalla hadha ala annahu la yajuzu qurbaniha, wannan yana gwada mana bai halitta kusantar dukiyar maraye, wa tasarrafa biha, da sarrafa ta ala wajhin yadurru yatam, ta hanyar da ka cuta marayi, aw ala wajhin la madarata fihi wala maslaha, ko kuma huskar da baka cuta mai ba kuma gyara mai ba. Kamar an bar ma duk yaro kuɗi miliyan 1 ko 2 ko 10, sai ka ɗibi miliyan 10 ɗaya kai ka aje. Yanzu irin Najeriya wanda an ka bar ma miliyan 10 bara ko shekara 2 suka wuce ko 3, sun kawo yanzu suna na miliyan 10. Abinda miliyan 10 ɗin nan ka yi yanzu sai ka buɗe 20 shekara 2 suka wuce, ko ba kana ba? To kaga ka cuta wai kuɗin shi na miliyan guda, miliyan 10 an ga sunan aji, a'a sarrafa su akai ko a sai mai kaddarorin da ka iya hawa su tashi, amma ka bar masu aje kime wanda baka taimaka mai ba, kaga babu cutarwa kuma babu amfanarwa. Wanda bai zata Allah ce ku riƙe dukiyar marayi hatta ya balaga ashiddahu, sai ya kai matuƙar ƙarshen sa, ay hatta ya balaga wa yarshidu, sai ya balaga ya shirya, wa ya Arafa tasarrufa, ya san yadda aka sarrafa dukiya. Fa idza balaga ashiddahu, in ya kai matsagonsa, wa wadiya hina idan malahu, wannan lokacin ta ku ba kayansa, wa tasarrafa fihi ala nazarihi, ku sanya mai tasarrufi kuna lura akan shi. Wa fi hadha dalalatun, a cikin wannan akwai nuni ala anna al-yatimi, cewa maraye kada yablughu rushd, yana kai matuƙar shari'a, mahjurun alaihi, ana hajari ga dukiya tai, da an mutu ba a bari ne taɓa ta, ba a bari shi komai sai da izini. Wa anna walihi, shi waliyin sa ya tasarrafa fi malihi bi ahfaz, ya zama shi ka sarrafa da dukiya suna tsare ta. Wa anna hadha hajari, kuma wannan hajari da an ka hana mai taɓa dukiya tai, yantahi bulugul rushdi, Shina kai lokacin da ya kai matuƙar shari'a ta yi. Allah ce wa aful kaila wal mizan bil qisti, ku cika sikeli da ma'auni da adalci, bil adli wal fa'i tamma, ku yi adalci ku cika daidai. Wa istahaltum fi zalika, ku yi ƙoƙari a cikin wannan cika ba san rai ba. Wa inna na dan ku mu in la nukallifa nafsan, ba mu dora mota rai illa wa da ka iyawa, bi kadari ma ta sa'ahu, gwargwadon ikonta. Wala yadiqu anhu, ba a kuntatawa a ce tunda ka auna sai an san adadin wancan sai an san wanga. Faman Harisa ala ifa'i fil kaili, wanda ka ƙoƙarin ya cika ma'auni wal wazn abin awo, sun ma hasala minhu taqsirun, amma aka kasa amma kasawa bai kai ba yadda aka so, lam yafrud fihi, ba faifaye ba akai ne, kuma wa lam ya'lamhu, ba yayi da sani ne ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara na gare mai jinƙai, Allah ka gafarta mana. Wa bi hadhihi aya istadalla usuliyun, da wannan aya masu ilimin usuli ke cewa bi anna Allah la yukallifu ahadan, Allah bai dora ma kowane rai ma la ya diko, abin da ba iko ne ba. Duk abin da ba ka da damar yi ne to ya za da gare ka. Wa ala anna man taqallaha, cewa dukkan wani tsoron Allah ya fi ma amara, ga duk abin da Allah mata wa fa'ala, ya aikata abin da aka sai ma yumkinu min zalika, abin da yake da iko akai ne na haka ya kiyaye tsakanin shi da Allah. Allah ya san abin da ka ya san da baka iyawa, to wannan shike ne, fala haraja alai, babu lahi akai ne fi ma siwa zalika, ga abin da bai da iko akan sa. Wa idza qultum qawlan, in za ku faɗi magana, tahkumuna bihi bainan nas, za ka yi hukunci tsakanin mutane ana rigima, wa taslihuna bainahum khidab, kuma za ka daidaita magana gare su, wa tukallimuna bihi ala maqalatin wal ahwal, kai magana gare su da maganganu da halaye, fa adilu, cikin maganar nan ta kai adalci, fi qaulikum bi mura'ati sidqi, ku kiyaye wa da gaskiya, fi man tuhibbuna, ga wanda kuke so ne ko ba wanda kuke so, wa man takarihuna, wanda kuke so ko ba kasa mutum, wal insafu, kai mai adalci, wa adamul kitman ma yalzimu bayanuhu, kuma kar ka ɓoye abin da ya zama lazimi na a ɓoye shi. Ka zo ka iske ana faɗa ko an yi rigima ko yaron ka ya haushe wani kai, sai aka zo an ka ce wai me ke faruwa, kai ka san abin da ya faru, sai ka ki waɗin cewa yaron ka haushe ni dai kwar na taho na iske ɗaya kai na jini, wai sai ɗaya ya ɗauko ce a kai kai faɗi yaro na ya ɗauko dutse buga mun gari. Duk ƙolin duniya gidan yari ko akwai gaba gare ya ga ta annan ka rabu da haƙƙin Allah da kuma bayan Allah. Kuma ko uban yaro ya ce wane na abbe da gaskiya shi ya haushe mu da kai, idan shi uban ya turjiya sai an yi biya haƙƙi ne, dubu sai sun ce wane uban yaron gana da kai ne faɗi gaskiya. Wata mutane suna ja maka wahala, ba abin da aka kwasta hankali da zama lafiya kama gaskiya. Da kayan ƙarya ka jama hankali tana tashi hankali, kuma ko da ka baranta duniya a inda Allah ka baranta. Duk wannan hukunci da na alƙali da na kowa wallahi wasata hukunci sai ayi gobe za a mai da kowace shari'a rubi inda Allah. To ka zo ka yi ƙarya ka ɓoye gaskiya, ka ce ɗanka an da gaskiya, an je an rasa gane mai gaskiya, ka turje ko ina. To in ka je inda Allah za ka ɓoye shi? Ba za ka ɓoye ba. Amma yadda nan duniya ya yi laihi, in mai laihin ya ce an yahe ko lahara ka baranta. Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa innal maila ala ma tukrahu, karkata ga abin da kuke ki, min al kalam fihi, na manganu akai ne, aw fihi al maqalatihi, ko ga ganganunsa, min al sulmi wal Muharram, hina da cikin zalunci haramtacce. Bal idza takallama al alimu ala maqalatu ahli al bid'i, idan mai masani na magana da maganganu akan yan bid'a, fal wajibu alaihi, abin da a wajibi gare an yi udi kulli zi haqqin haqqahu, ka ba dukkan mai haƙi haƙi ne, kar ka ɗauki haƙƙin da ba na mutum ba ka ɗora mai don kana takaici ko waye. In bayani za ka yi haƙƙin wani ka ce shi wani laihi ne kaza, wa an yi bayyana ma fiha min alhaqqi wal batil, ka yi bayanin abin da a gaskiya da na barna, wa ya tabi qulbahu min alhaqi, kuma kana kula da kusanci akan gaskiya. Wa ba'adaha minhu wa zakkara alfuqaha anna alqadi, masana suka ambata cewa alqali yajibbu alaihi al'adalu baina khasmaini, wajibi na alƙali ya zama mai sulhu mai adalci tsakanin masu rigima, hi lahazatihi wa hifzihi, ga abin da ya hango da abin da ya kiyaye. Wa bi ahadillahi ahu, ku cika alƙawalin Allah.
Wa hadha yashmilu ahad, wannan alƙawari ya game allazi ahadahu alaihi al-ibadu, alƙawalin da bayi su kulla da Allah na bautatai, min qiyam bi huquqihi, na tsaya da haƙoƙin Allah, wa wafa'i biha, da cika waɗannan haƙoƙin Allah. Wa min ahad alladhi yaqa'u taqa'ud bihi bainal khalqi, da alƙawalin da ke faruwa tsakanin mutane, ka bayar kaya alƙawalin ka za duka cika wannan. Fa jami'i yajibu lufa'u bihi, dukkanin su wajibi na a cika kowane alƙawali. Wa ya haramu na qadhihi, wal wala alƙawali haramun ne. Wa khilal bihi, da bai sai banza kayi alƙawali sai ka ta mutunka, sai an ji wani ban ga kai ni wallahi ta wani magana, a to kai ma ba na ƙware ka kenan, ka bar wancan tana fama jiran ka, wai kai ka ta mutum wannan magana. Zalikum ahkamul mazkura, wa innahu kumce kumcen da anka ambata, wasakum bihi, da shine Allah ka kusanci, la'allakum tazakkarun, dan ku zama masu tunane. Ma yanhi an lakum min al-ahkami, abin da an kane ku na hane hane na kumce kumce. Wa taqumu bi wasiyati llahi lakum, ku tsaye da wasicin da Allah ya gare ku haqqal qiyam, haƙiƙanin tsayuwa. Wa ta'rifuna ma fiha min al-hukm wal ahkam, kuma ku kiyaye abin ku san abin da ke cikin sunan kumce kumce da dokoki. Walamma bayyana kathiran min al-awamil al-kubar, yayin da Allah ya bayyana mana manya manyan umarnin Allah, wa shara'il muhimma, da shiroyin Allah masu muhimmanci, ashara ilaiha ila ma huwa a'ammu minha, sai Allah yake muna nuni zuwa ga abin da ya gamewa akai ne. Fa qala, sai Allah ya ce wa anna haza, lokaci yayi, abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙananan da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah wannan ƙasa muna damuwa ta gaba ɗaya, Allah ka santa. Allah muna damuwa ta ɗaiɗaikun mu, kowane mu Allah yana da buƙata gare ne, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka san damuwar kowane mu, Allah ka yaye mai damuwa tai. Allah ka san abin da kowa ka so ga zuciya tai, Allah ka cika mana gurukan mu na alkhairi. Allah buƙatar mu ta ƙasa ga Allah ka san da shugabanci na gari. Allah waɗannan shugabanni da ka ba mu azzalumai marasa tausayi da jinƙai, babu wuta, babu ruwa, babu lahiya, babu tituna, babu, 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 babu tsaro. Allah sun bar mu haka, kuma sun ɗauko mana haraji kashi kashi ana aza mana. Allah an cire tallafin mai, an cire tallafi ko ina tallafi yake, duk wani jin kai da aka wa talaka an cire shi, kuma bai isa ba. Allah yanzu an biyo mu da harajin da ba san abin da mun kai ba. Allah an aza mana harajin da ba mu da abin da za mu yi. Allah kai ada kai da iko. Allah wanda ya aza harajin ga Allah ka kai shi ranar za a fara aiki harajin ga. Allah ya sa kahin harajin ga shi fara aiki, wanda ya kafa dokar ga Allah ka sa ya mutu. Allah ka kashe wannan rana, in ma ya kai Allah ba bisa mulki ba. Allah ko da hina kai Allah ka kashe bisa mulkin nan. Allah duk wani azzalimi da adda hannu daga cewa daidai na, Allah ka gama da shiya. Allah ka kwato mu ga hannun waɗanga azzalimin da ka gaba. Allah ka kato muna kuma ka ƙasar ga hannun azzalimai, ka bishe ga masu tausaya muna. Ƴan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Allah ka yi mana dukkanin damuwar mu. Mai ɗaukar nauyi wannan ɗaukar karatu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ka yi mana bukatun baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.